Bismillahirrahmanirrahim. Tarik kashi na shida. Ki gaya min wa gari ya waya? Shiru kawai ta yi, har yanzu hawayen take zubdawa. Da ƙyar ta shafe su da gefen mayafin jar abayar da ke jikinta kafin ta ce, "Duk wannan ba maganar da za mu yi yanzu ba ce, injiniya. Ka taimaka ka tashi mu isa ga 'yan sharrin can, tun ba su tura abin nan wurin alƙali ba." Bai iya ƙara magana ba, hakan ya sa ta shiga ta fito da jakarta, sannan ta ajiye masa tashi a ciki, inda ta samu har ya fita. Da sauri ta wuce ita ma, direba ya iso da motar suka buɗe gidan baya duk suka shiga. Ofishin 'yan sandar suka dumfura. Da zuwansu injiniya ya buƙaci ganawa da Kamis, wanda mutanen wurin suka shaida masa alƙalin kes ɗin yana hannunsa, alhakin kes ɗin yana hannunsa. Har ofishinsa ya isa, bayan sun gaisa cikin dattako, domin kuwa shi ɗin mutumin kirki ne mai nasibi da sanin ya kamata. "Sunana Injiniya Garba Bukar, ni ne kuma mahaifin Mubarak, yaro da ke nan tsare a hannunku." "Masha Allah, akwai abin da kake buƙatar sani ne?" Kamis ya faɗa yana dubansa da ɗan murmushi. "Eh, na yi tafiya na dawo ne sai Hajiya ke sanar da ni abin da ya faru, amma zan so in ji ƙarin bayani ta bakinka." Biron da ke hannunsa ya ɗora saman fayil ɗin da yake cikewa, daga bisani ya fara magana inda ya yi ma injiniya duk wani bayani dangane da kes ɗin nasu. Ya ƙara da cewar as soon as muka gama rubuta report za mu tura su kotu ne. Ni dai shawara da zan baku shine ku je ku fara fafutukar neman lauya. Shiru injiniya ya yi, kafin ya ɗago ya ce, "Su fa sauran yaran? Iyayensu na da labari ko a'a?" "I don't know actually, don babu wani daga danginsu da ya zo." Bai ce komai ba ya miƙe ya fara kiran layin Alhaji Barau, mahaifin Sino. A zahiri ba zai iya cewa komai ba, har sai iyayen sauran yaran sun iso. Jin muryar wanda ya kira tana amsa kuwwa a kusa da shi ya sa shi juyawa da sauri, inda suka yi arba da Alhajin, wanda labari ya same shi ba da jimawa ba, ya iso ofishin na 'yan sandar. Zaman babbar rigarsa ya gyara yana duban injiniya da fuskarsa mai bayyanar da ɓacin rai. Ya ba shi hannu kafin ya ɗora da cewar, "Ka riga ni isowa kenan. Wannan masifa har ina? Haka kawai dan dai an tsani yara, sai a ce su suka aikata wannan mugun alkaba'in? Sam ba zan lamunci abin nan ba wallahi. Wai ashe yau har kwanansu 2 ma kenan, amma sai yanzun nan nake jin labari a bakin mai gadi, shi ma wai a cikin unguwa yake jin maganar. Ni duk a zatona ma ya yi tafiya zuwa wani gari ne, ashe ina can an kamo min yaro an garƙame ana jifarsa da mugun ƙazafi. Ya isa haka Alhaji, mu jirayi isowar Barista Zainab, don na ga Hajiya ta yi kiranta, na san duk inda take tana kan hanya yanzu, in ya so sai mu san abin da ya dace." Ya ƙara baza babbar rigarsa yana faɗin, "Ka san Allah injiniya, daga nan babu inda zan matsa sai sun fito min da yarona. Da mutuncina da komai a ce na kasa taɓuka komai akan wannan ɗan ƙaramin sharrin, ba zan yarda ba." Injiniya bai ce komai ba don yana da tabbacin Kamis da sauran 'yan sandar wurin duk suna sauraron abin da ke faruwa. Suna nan tsaye Barista Zainab ta iso cikin tashin hankali. Ba su tsaya wata doguwar gaisawa ba, suka yi wasu 'yan maganganu, sannan suka rankayo ofishin Kamis, wanda ke zaman jiran tsammanin su. Kallonsa Barista Zainab ke yi, tabbas ta san fuskarsa, sai dai a yadda suka je gidan nasu bata zaci suna zargin yaron nata ba ne. A zatonta ko tambayarsa wani abun za su yi, kasancewar yana shiga gidan Alhaji Badaru. Injiniya ne ya katse mata tunani ta hanyar fara yi masa tambayoyi komai kamar yadda Kamis ya masa. Kafin Alhaji Badaru ya ɗora da cewar wannan maganar banza ce, ya juya yana kallon Kamis a lokaci guda yana ƙanƙan da muryarsa. "Ka ga ofisa, idan wani abu kake so ba sai ka biyo mana ta wannan hanyar ba. Ni mai iya baka duk abin da kake buƙata ne ba tare da aljihun wani a nan ya yi kuka ba. Don haka mu yi tsada da kai, ka sakan mana yaranmu tun muna shaida juna." "Yauwa, yanzu na ji batu," cewar Hajiya Karima da idanuwanta ke zubar da hawaye. Murmushi mai tsada Kamis ya saki ya gyara zamansa, hannuwansa duk biyun ya sa ya tallabi haɓarsa, yana ƙare ma Alhajin kallo. A sa'a guda yana bin sauran jama'ar wurin da duba, yana ganin yadda suka Jijjiga kai alamun sun amince da maganar Alhajin, daga ciki kuwa har da Barista Zainab, wacce ta san hukuncin abin da suke shirin aikatawa. Ya tsaida dubansa ga Alhaji Barau da murmushi ƙunshe a leɓɓansa yana faɗin, "Gwamnati ta ɗauke ni aiki ne ba don komai ba, sai dai in ƙwato ma 'yan ƙasa waɗanda aka zalunta haƙƙinsu. Na yi duk wani bincike na gano da sa hannun yaran nan a abin da ake tuhumar su. Ta ya zan tauye wa wanda suka zalunta nasa haƙƙin? 'Yan kuɗi ƙalilan da za ka bani ba za su taɓa tseratar da ni daga wutar jahannama ba a ranar gobe ƙiyama sakamakon karya alƙawarin da na ɗauka da kake so na yi. Ina shawartar ku, ku adana kuɗinku, na tabbatar a gaba za su yi muku amfani." Wata zufa ce ta karyo wa Alhaji yana jin maganar Kamis da ke dukan dodon kunnensa tamkar da guduma. This is the best for all of us, Inspector. Ka ansa tayin da muka yi maka tun yanzu, kafin ka zo kana cizon yatsa zuwa gaba. Barista Zainab ta kau da shirun da ya ratsa wurin na ɗan lokaci kafin Hajiya ta ƙara da cewar, "She is right, Inspector. Kada ka bari wannan opportunity ɗin ya wuce ka, a ƙarshe ka zo kana da na sani." Kan Kamis a ƙasa, zuciyarsa na tafasa da maganganun da suke jifarsa. Me aka ɗauki ɗan sanda a wannan ƙasar tamu? Maha'inci ko kuwa maci amanar aikinsa? Ba zan iya jurewa wannan kallon da mutane suke mana ba. Dole ne in tabbatar musu da cewar ba duka aka taru aka zama ɗaya ba. Dole in kare haƙƙin al'ummata, in kuma ƙwato ma Tarik 'yancinsa da aka raba shi da shi. Dole in koya ma mutanen nan hankali, ko da kuwa hakan zai yi sanadiyyar aikina, I don't care. Ya yi maganganun duk a ƙasan zuciyarsa ne. Ya ɗago yana duban su kafin ya ce, "My decision is final. I'm not one of those so-called police da kuke bribing ku tauye haƙƙin wanda aka zalunta. So babu naira ɗaya taku da nake buƙata. Haka kuma kaf ƙasar nan babu wanda ya isa ya dakatar da ni daga tura rahoton nan Ministry of Justice." Ya ƙarashe cikin ɓacin rai, wanda ya sanya Alhaji Barau miƙewa yana nuna shi da hannu. "Be careful, ɗan sanda, ka bar ganin na biyo ta hannunka ka nemi ka manna min hauka. Ka manta a wace ƙasa muke ne? Najeriya ce fa, the most corrupted country in the whole world. Haka kuma ka san da wa kake magana, don mu ke da ƙasar, kuma sai na fitar da yarona ko ta wane irin hali. Ka yi addu'ar kada in sa a kore ka daga wannan gurguwar kujerar taka." Bai bari ya kai aya ba ya miƙe shi ma, "A haka kuke kiran kanku shugabanni? Kuna kiran ƙasarku da corrupted country? A haka kuke tutiya da muƙaminku? Ni Inspector Kamis Zubair, I promise I will prove you wrong, Alhaji Barau. Sai na miƙa yaron nan gaban kuliya ta kowane irin hali." "Ya isa, ya isa da Allah, don Allah ku zauna mu fuskanci juna. Ku tuna fa ba abin da ya kawo mu nan kenan ba," cewar injiniya da ya miƙe yana duban su. Amma ina, tuni Alhaji ya buga babbar rigarsa bayan ya nuna Kamis da hannu yana faɗin, "Wait and see, Inspector." Ya fice cikin matsanancin fushi. "Don Allah Inspector, menene abin yi?" Injiniya wanda ya koma ya zauna ya tambaya yana duban Kamis. Ya nisa kafin ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "Babu wata mafita, injiniya, saboda yaran nan sun aikata laifin da ake tuhumar su. Shawara ɗaya zan baka shine ku je ku fara neman lauya da zai kare su tun wuri." "Kana nufin babu wani abu da za ka iya taimaka mana da shi?" "Wallahi babu. There is nothing I can do about this." Bai iya ƙara cewa komai ba, ya miƙe zuciyarsa babu daɗi ya fita. Don dama shi ɗaya ya yi saura a ofishin. Tuni sauran jama'ar suka rufa ma Alhaji Barau baya. A waje ya same su suna ta faman saƙawa da warwarewa. Daga bisani Alhajin ya ce, "Ku bar komai a hannuna, ni zan je in ga Commissioner of Police ɗin ma da kaina." Daga haka suka wuce gida akan cewar su huɗu gobe da misalin ƙarfe 10 na safe. Komai injiniya bai ce komai ba. Daga nan kowa ya kama gabansa. Zuciyoyinsu duk a dagule, ba ma ya Alhaji Barau da ya ƙullaci abin da Kamis ya masa. Washe gari Alhaji Barau, Hajiya Karima da Barista Zainab ne zaune a ofishin CP Badamasi, wanda ya shaida ma Alhajin cewar yana kan hanyarsa ta zuwa. Kasancewar injiniya na da muhimmin taro, shi yasa bai halarci wurin ba. Yayin da Professor Bello har yau ba shi da masaniyar abin da ya faru da yaron nasa. A cewar Barista Zainab, za su yi komai su gama ba tare da mahaifin nasa ya samu labari ba. A gaggauce Commissioner of Police ya shigo sanye da kakinsa wanda ya amshi.
Wanda ya karɓe sa sosai. Hularsa maƙale tsakanin gefen ƙirjinsa da hannunsa na dama, ya ƙarasa da sassarfa ya miƙa hannu ma Alhajin suka gaisa kafin ya koma kujerarsa ya zauna. Sannan suka gaisa da su Hajiya. Jin Alhajin zai fara magana ya sa ya kai duba ga ɗan sandan da ke tsaye a ƙame, ya yi masa nuni da waje ta hanyar amfani da idonsa. Da sauri ya fita ya rufe musu ƙofar kafin Alhaji ya ci gaba da jawabin duk abin da ke faruwa. Yana jinjina kai yake dubansa, "Haba yallaɓai, in dan har wannan matsalar ce ai ba sai ka zo da kanka ba, ko da a waya ne ai ma iya tattaunawa, kar ka damu, wannan ba abin da zai tashi hankalinka ba ne." Da sauri Alhaji ya washe baki a sa'a guda yana mai ƙara gyara zaman babbar rigarsa. Ya dubi Commissioner of Police kafin ya fara magana. "Ni na san da haka ai, idan da hali a koyar da inspector aikinsa, na lura bai san kan aikin ba." Murmushi mai bayyana haƙora kwamishina ya yi, ya shafa gefen fuskarsa mai cike da gargasa. Daga bisani ya dunƙule hannayensa ya ɗora a teburin gabansa yana kallon Alhaji Barau cikin idanu. "Ka san ba ni da wasa yallaɓai, don haka ka sa a ranka cewar an yi duk yadda kake so an gama." Wannan kalamin ne ya sanya Alhajin duban sauran matan yana musu kallon me na faɗa muku, kafin ya fito da bandilan 'yan dubu-dubun da har bai san adadinsu ba ya ɗora a teburin Commissioner of Police yana faɗin, "Ba yawa, ka ƙara mai a mota." Ya murmusa kafin ya miƙe, da ganin haka su Hajiya suka miƙe su ma suna faman zuba ma kwamishina godiya. Miƙewa kwamishina ya yi ya fara da fara'a shimfiɗe a kan fuskarsa, ya miƙa hannunsa na dama ma Alhaji tare da sara masa da ɗayan hannun na hagu, suka masa sallama. Kafin suka juya suka fita, ya koma ya zauna yana mai bin kyawawan kuɗin da kallo, ya murmusa kafin ya kwashe ya adana su a lokar da ke jikin teburinsa. Yau da sassafe Khamis ya iso, kasancewar duk wani rahoto da ya kamata ya haɗa babu wanda bai haɗa ba. Hakan ya sa ya iso da ƙarfin gwiwarsa. Ya dakata a ofishinsa ya gama tsara takardun kafin ya miƙe ya wuce ofishin Commissioner of Police domin gabatar da rahotannin. Da sallama ya shigo ya same shi a kan waya, amma haka ya ƙame ya sara masa, kafin ya yi masa nuni da kujerar da ke gaban teburin, ya samu wuri ya zauna yana jiran gamawarsa. "How may I help you?" Ya tsinkayi muryar Kwamishina Badamasi, wacce ta dawo da shi daga dogon nazarin da ya tsunduma. "Sir, about that rape case." "Ehen, wane rape case kenan? Na jiya ko wanda aka kawo shekaran jiya?" "No sir, na yaron nan da ya faru 3 weeks ago da nake faɗa maka ya ƙi ya yi magana." "Oh, ina fatan kun gama gudanar da duk wani bincike da ya kamata." "Yes sir, har ma mun kama suspect ɗin. I'm here to present the FIR." "Very good." Kwamishina Badamasi ya faɗa da fuskarsa mai bayyanar da yalwataccen murmushi. Ya sa hannu ya ansi rahoton. Ya gama dubawa a tsanake ya tabbatar da shi ne case ɗin da Alhaji Barau yake son a yi masa aiki a kai. A taƙaice ya ɗago da makirin murmushinsa. "Zan san yadda na yi na aika da shi Ministry of Justice. Ka je kawai abinka." "But sir." "Sir, alhakin case ɗin yana hannuna. A dokar aiki kuma kamata ya yi a ce ni na yi delivering musu da kaina." Ya ajiye wayar hannunsa a sa'a guda ya tallafi haɓarsa yana mai zuba ma bakin Khamis kallo. Ganin yadda yake fidda kalamansa hankali kwance, sai da ya kai aya kafin ya fara magana. "The unpredictable Inspector Khamis." Ya yi shu'umar dariya kafin ya miƙe tsaye ya ci gaba. "Alhaji Barau, tsohon ministan man fetur, ya sanar da ni yadda ta gudana tsakaninku, sai dai na shaida masa cewar kai ɗin ɗan yaro ne wanda har yau bai san makamar aikinsa ba. To ina so ka buɗe kunnuwanka da kyau ko ka saurari abin da zan faɗa maka." Da sauri Khamis ya ɗago yana dubansa, gaba ɗaya annurin da ke kan fuskarsa ya ɗauke, tamkar bai taɓa dariya ba, yayin da shi kam bai damu da kallon da Khamis ke masa ba ya ci gaba. "Ina so ka saka ma ranka cewar wannan case ɗin bai taɓa faruwa ba, ta haka ne kawai za ka samu damar yin yadda kake so a ƙarƙashina. Zan kuma yaga maka kaso mai tsoka, wanda ya fi wanda na yaga ma abokan aikinka. Abin nufi 'yan sandan da suka taya ka bincike, domin na riga na gama da su." Kan Khamis a ƙasa ya fara girgiza shi, a zuciyarsa yana faɗin, ina mutanen duniya suke shirin zuwa da haƙƙin 'yan uwansu bil'adama? Shin hakan na nufin kwamishina ma yana cikin ɓata garin ma'aikata? No.
Ya faɗa a bayyane. Hakan ya sa kwamishina juyowa a fusace yana nuna shi da hannu yana faɗin, "Who are you? Kai waye da zan baka order ka ce ba za ka bi ba? To ka saurare ni da kyau, Inspector. Matsawar ka ce za ka ɗaga wannan maganar har wani ya ji, ma'ana ka kafe akan tura case ɗin Ministry of Justice, ina mai tabbatar maka da ƙarshen aikinka ya zo kenan. Don haka ka zaɓa tsakanin kakinka da tura report ɗin nan." Ya ƙarashe yana mai tura takardun gaban Kamis, wanda ƙirjinsa ke bugawa. Ya ɗago da jajayen idanunsa yana kallonsa, bai ce komai ba ya ɗauki fayil ɗin ya miƙe ya sara masa kafin ya juya ya fita. "So brave," Kwamishina Badamasi ya faɗa yana murmushin makirci. A zuciyarsa yana ayyana tabbas babu inda hargagin Kamis zai je, kasancewar sanin da ya masa a matsayin mutum masoyin aikinsa, wanda ya sanya aikinsa a gaba da komai na rayuwarsa bayan addininsa. Ya san dole ya yi abin da yake so ko don ya kare kakinsa. Ya saki dariya kafin ya koma kujerarsa ya zauna. A hargitse ya koma ofishinsa ya ajiye fayil ɗin kan teburin da ke gabansa. A sa'a guda yana cire hular da yake jin ta masa nauyi a saman kansa. Hannuwansa duk biyun ya sa ya tallabi fuskarsa. Sosai ya zurfafa a kogin tunani. Hakan ya sa bai lura da lokacin da wasu zafafan hawaye suka wanke doguwar fuskarsa ba. Babu abin da ke yawo a kansa sai ranar da suka isa asibiti, suka samu Tarik a halin da yake ciki. An keta mutuncinsa, an ɗauke masa walwala da gaba ɗaya jin daɗinsa. An jefa ƙunci, firgici, tashin hankali da ƙiyayyar mutane a zuciyarsa. Ta ya za a ce ya manta da wannan mummunan al'amarin? Ta ya zai iya rintse idanunsa ya yi bacci bayan ya san bai fitar da haƙƙin aikinsa ba? Sannan kuma ya zai ji a ranar da irin hakan ta kasance a kan yaronsa? Zai mance da abin ne ko kuwa zai yi pretending kan abun bai taɓa faruwa ba? "That is impossible," ya faɗa cikin ɗaga murya. A sa'a guda ya kifa kansa a teburin, a zuciyarsa yana addu'ar Allah ya kawo masa mafita. Yana kuma jin ina ma yana da ikon tura rahoton nan ba tare da amincewar wani babba ba. Wata shawara ce ta faɗo masa. Ya ɗago da fuskarsa yana tunanin ai ba ta hannun kwamishina ne kawai report ɗin zai bi ya je ga alƙali ba. A gaggauce ya miƙe ya share gumin da ya wanke fuskarsa kafin ya ɗora hularsa ya gyara zaman igiyar da ke ƙarfafe a gefen kafaɗunsa duk biyun, wanda suka kasance na karramawa da aka ɗaura masa lokacin da ya kama wasu gagaruman ɓarayi da suka addabi hanyar Kaduna zuwa Abuja. Ya wuce cikin takunsa mai faɗi yana addu'a tare da neman nasara a kan zuciyarsa. A hankali ya fito yana ƙare ma dogon ginin kallo, yayin da bugun ƙirjinsa ke daɗa ƙaruwa. Ya dake ya gyara zaman hularsa da kyau. A sa'a guda ya rungumi fayil ɗin da ya ɗora aikinsa a kai, domin wataƙila shi zai yi sanadiyyar barin aikin da yake so fiye da komai a rayuwarsa. Sai dai ba shi da damuwa kan hakan, ya san ko a gobe ƙiyama Allah ba zai kama shi da wani laifi ba. Kai tsaye sashen da zai sada shi da ofishin DPP ya dumfara. Yana jin yadda zuciyarsa ke harbawa da gaggawa, sai dai babu wani abu da zai iya yi kan hakan. Dole ya dake ya isa bakin ƙofar, ya murɗa sannan ya tura kai tare da sallama. DPP Mu'az El Bashir na zaune, hankalinsa kwacokwam ya tattara kan laptop ɗin da ke gabansa. Da alama aikin da yake mai matuƙar muhimmanci ne. Sallamar Kamis ta sa ya ɗago yana duban sa sa'ar da ya ƙame yana sara masa. Daga bisani ya bashi hannu suka gaisa kafin ya yi nuni masa da kujerar da ke gabansa. Bayan ya zauna suka ƙara gaisawa sannan ya yi masa bayanin abin da ke tafe da shi. Sai dai bai sanar da shi yadda ta kaya tsakaninsu da kwamishina ba. Farin cikin da ya hanga shimfiɗe saman fuskarsa shi ya ba shi tabbacin samun nasara. Ya miƙa hannu ya amshi takardun, ya duba cikin tsanaki sannan ya ɗago da murmushi yana kallon Kamis. "Za ka iya tafiya, Inspector." "Thank you, sir," ya faɗa fuskarsa na bayyanar da tsananin farin cikin da zuciyarsa ke ciki. Ya fita da nishaɗi inda ya nemi damuwarsa gaba ɗaya ya rasa. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci tabbas Allah ba azzalumin bayinsa ba ne, sannan kuma majiɓincin lamuran dukkan bawan da zai fawwala al'amuransa gare shi ne. Alhamdulillahi ya Allah. Ya yi maganar a bayyane yana tafiya da ƙarfinsa, yana jin wata sabuwar walwala da jin daɗi na ratsa kowane lungu da saƙo na zuciyarsa. Ko a yanzu kuma a shirye yake da duk hukuncin da kwamishina zai yanke a kansa. Fitar Kamis ke da wuya DPP ya gama duk wani bincike kan takardun. Bai ɓata lokaci ba ya tura FIR ɗin ma Sexual Assault Referral Center, reshe ne a cikin Ministry of Justice, inda Inda gwanan lauyoyin da sukan bi ma rape victims haƙƙinsu suke. A ofishin babban lauya mai kula da division ɗin fayil ɗin ya sauka, Barista Kamil, wanda ya gama ansa waya. Ya miƙa hannu ya jawo fayil ɗin ya fara dubawa cikin matsanancin ɓacin rai da tashin hankalin fahimtar yanayin case ɗin da ke rubuce. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai me mutanen duniya suke son komawa? Ya yi maganar a bayyane daidai lokacin da wata matashiyar mace ta shigo, mai shekarun da ba su haura 28 ba zuwa da tara. "Barista, lafiya dai ko? Na ji kana magana kai ɗaya a ofis," ta faɗa lokacin da ta nema ma kanta mazauni a ɗaya daga cikin kujerun da ke gabansa. "Ya ba zan yi magana ni ɗaya ba Jamila? Duba case ɗin nan ki ga, yanzu aka kawo shi daga ofis ɗin DPP, yaro ne aka yi raping just 11 years. 11 years Jamila, ta ya za mu ga da kyau a rayuwarmu?" A hankali take duba fayil ɗin, sai dai ɓacin ranta ya so fin na Barista Kamil bayyana. Ta ɗago da idanunta da suka cika tab da hawaye, kasancewar ita ɗin mace ce mai bala'in tausayin bil'adama. Adala, kamila, mai bi ma mutanen da aka zalunta haƙƙinsu. Mace ce da ta san kan aikinta, take amfani da baiwa da ilimin da Allah ya bata wurin sakawa duk wani azzalumi a kurkuku. Cikin ta hanyar sakaya duk wani azzalumi a kurkuku cikin jajircewa da gwanincewa akan aikinta. "Za ki fara ko?" Barista Kamil ya faɗa yana kallon ta. Ta share hawayen ta ɗan murmusa domin a zahiri bata san lokacin da suka zubo mata ba. Kafin ta ce wani abu Kamil ya riga ta ta hanyar cewa, "Save this boy Jamila, I know you can do it." Shiru dai tana nazari. Bata ɓata lokaci ba ta ansa da, "Insha Allahu Barista." Ya murmusa ya miƙa mata fayil ɗin kafin ya ƙara da cewar, "Me ke tafe da ke da ranan nan haka? After all na san ko lunch ba kya fita saboda tsabar irin aikinki." Murmushin dai ta kuma yi domin a zahiri case ɗin nan na Tarik ya dagula gaba ɗaya lissafinta, har yana son ya mantar da ita abin da ya kawo ta ofishin. Sai da ta nisa kafin ta fara masa bayani, wani case ne take wanda ya ɗaure mata kai. Cikin ɗan lokaci ya warware mata matsalar da ke tafe da ita kafin ta yi masa godiya ta miƙe ta fita. To masu sauraro, za mu dakata a nan sai mun sake saduwa da ku a karo na gaba.